Annabi Muhammad wanga tafi zuwa Allah. Ubangiji Allah ya sare mu addini musulunci ga addini. Ubangiji Allah ya sare mu mutuncin ga addini. Ghana ya kamata ku yi ku gode ma Allah. Wallahi Ghana abin da yasa nace ya kamata mu gode ma Allah. Wallahi wallahi arnan Ghana, ɗan Christian Ghana, in kaga yadda suke daraja addini ya baka mamaki. Suna daraja addini mu sosai, suna kimanta addini ba kamar arnan Najeriya ba. Arnan Najeriya ina ji in aka hada su na su Abuja shi sun sere musu. Bakakin shegu arna ne. Amma namu nan hatta suna faman masu faɗi wani abu don mu yadda da su. Kaji John Mahama ya je wurin wani rasuwa, ya bar aka karantar da shi aya kullu nafsin za'iqatul maut. Ya karanta yana taziya da shi. Nan ga Akufo-Addo na faman ya convince mu don COVID-19 mu obey rules da regulations da protocol na ya jawo mana hadisin Abdullahi ibn Abbas. Shi yasa yanzu aka ana ce mai Abdullahi ibn Abbas.
Sise.
Yanzu aka duba duk arnan da ke tare da mu, ya duba kaga arna fa wani lokaci in wani abu ya shafi musulmai, in arne in dai zagi ma Christians, in ya kai kan musulmai kaga yana fama bai yadda zagin musulmai ya fito bakinsa. To ni'iman da Allah ya maka san gane kenan. Ni'iman da Allah ya maka san gane kenan. Akwai wani malami daga ƙasar Najeriya, muna zama da abokina ne sosai, sa'annan ko malamina ne kuma yayana ne. Yace malam kuna zaman lafiya, ku ta addu'a Allah ya dawo da zaman lafiyar nan. Duba inda muke da cikin gidajenmu, duba ba ga gidajenmu ba, ga naka ga na Christian, ga naka ga na hatta ma yanzu ka samu kuɗi cikin su kuke komawa. Eh, cikin su kuke komawa, ga ka ga ki ba a taba tashi hankali ba. Arne ma ya bi bayan musulmi kan danwan shi, nan ga ana ake samu. To babban ni'ima ne, mu gode ma Allah, Allah ya dawo da shi. Kamu yadda wani abu ya kawo tashi hankali a cikin zaman mu kasan Ghana. Kaka yadda. Mu roki Ubangiji Allah, Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Zaman mun ga Najeriya na so, suna neman ga zaman. Eh, suna neman zuwa inda sun yi su ba da duniya da abin da ke ciki su samu zaman lafiya, wallahi sun bayar. Yasa muna roƙon Allah, Allah ya zaunar da su kuma lafiya.
Amin.
In arnan Najeriya buɗe baki zai zagi musulunci ya baka mamaki. Ni ba san ko irin mutane ba ne, ba su da kara fa. Amma mu arnan mu nan suna da kara. Kaga arne ma ya ce konshani Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma arne. Don mu mu ji daɗi, mu san kamar shi ma yana sympathize da mu. To muna roƙon mu addu'an da za mu yi ne, muna roƙon Allah dukan su musulmai.
Amin.
Dukkan su musulmai. Kasan da muke ga 95% a Ashanti region kasan arna ne. Ko ba na arna ba ne, arna ne. Sun ba mu kasan. Muna zaune ciki, hatta ma kasan ma wani lokaci mu ke sayar musu kuma kasa. Musulmi na sayar ma arne kasa cikin kasan shi, cikin garin shi.
Allahu Akbar.
Ana iya unguwan arna musulmi guda ya tara su duka. Kuma a taro ana wuce papa kramo ya facen wai la ilaha kai Allah mun gode maka. Eh, papa kramo ya facen ye kramo wani ko ka kramo ya kura. Amma mun tashi inda mu zage su ba kyau. Ko? Asantawa mutanen banza. La ilaha illallah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi. Wani ba da ya rena shi asanti. Ghana gaba ɗaya bayan zaman lafiyar mu da whole Ghana, kasan Ghana gaba ɗaya ba inda zama ke da daɗi akwai kuma Ashanti region. Ga gatanci. Kwanci Ashanti region da Accra. Shi ma ba an kare aka yake ba ruwan shi. Ya ba an kare ya baka kasa shi ya je bakin teku ya fidda rigar shi ya sa wa ƙarami wanda yana zaune wurin. Hankalin shi kwance. Hankalin shi kwance, shi ba shi da tun daga teku yana shiga ya samu kifi ya gasa ya ci, kai zauna cikin gari ba ruwan shi. Ba ruwan shi ko kana sallah ko baka sallah. Ga asanti sun ba mu wuri. In ana rigima ma, ana rigima, sai ka je asanti ne ce ba damuwa, mu ba mu san a memberan su ba, ƙyale mu. In aka fili ya tashi ana rigima kan fili, da an ce gramophone o, hey, to no problem. Sha kira limamin mu ya zo, ba damuwa, ana son zaman lafiya, in ce da asasi ne da ya ce mu fa.
Allahu Akbar.
Don Allah in ba godiya za mu me za shi mu ta zagin ga mutane, muna cin mutuncin su. Addu'a za mu musu, abin da muka gane na shirya su ma su gane. Shi yasa muna roƙon Allah, zaman lafiyan da muka samu ƙasar Ghana, Allah ya ba Najeriya wannan zaman lafiya. Ubangiji Allah aika musu zaman lafiya. Amma har ila yau mutuncin manzo Allah, Allah ka sare mana mutuncin manzo Allah. Wanda yayi shiririta Da mutuncin manzo Allah, in mai tuba ne, Allah ka sa ya tuba. In ba mai tuba bane, Allah ka aiko mai da masifa da azaba da wulakanci da kaskanci har ranar mutuwansa. Ubangiji Allah, ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon bin gaskiya.